'Yan kayi nayi. Duk wanda ya ce zai keta Kwankwaso ko ya keta Abba, wanda ya fasa, Allah ya tsine uwarsa. Da farko dai ina so in amfani da wannan dama in gode wa Rabbul Izzati, domin kowa ya kalle mu ya san cewa kishin Kano, son Kano, ƙaunar Kano, ƙaunar shugabannin nan namu su zama suna haɗa kullum shine damuwar mu. Mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kishi, ƙaunar talakawa, san a gina al'umma, san a taimakawa al'umma, san a gyara ƙasa da 'yan ƙasa. Mai girma gwamna, ka cika gwarzo. Muna roƙonka da kai da mai girma shugabanmu, jagoranmu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kai wa Allah, kai wa Muhammadu manzan Allah, ku haɗu gurguntsuma ku ɗebe mu ku kai mu jam'iyyar APC, domin mu a ganin mu ko a zaton mu ita ce mafita. Domin jam'iyyun gaba ɗaya idan ka duba ba kwanciyar hankali a cikinsu, babu nutsuwa a cikinsu, kowace jam'iyya akwai fitina a cikinta. Amma ita APC akwai ɗan gyara ko da yaya. Mu idan muka tashi sai mu koma musulmar, ba za mu koma mai tsiya da tsiya tsiya ba, ba za mu koma jam'iyyar da ake cewa ranar zaɓe kada Allah ya kiyaye ba.
Misali, kana so ka ce jam'iyyun APC ma daban-daban ne kenan?
Musulman za mu koma APC musulma.
Wadda take
mu da muke da musulmin gwamna mai imani, mai tsoron Allah, wanda bai yadda ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani ba. Ka duba abin da aka zo aka daddasa mana iri-iri. Yanzu ɗaukan wannan sarkin a zuwa ajiye mana wanda bai da aikin yi, bai da sana'a, me amfanin mu zauna muna kallo? Ai kaga kamata yayi, in dai da gaske muke kishin Kanan muke son Kanan muke yi, mu zo mu tafi mu je mu shiga APC da mu da shugabanmu. Ranar zaka ga wannan sarkin wallahi ta katanga.
Amma Alhaji fa an ce fa jagoran Kwankwasiya fa baya buƙatar a bar jam'iyyar NNPP ɗin a koma APC.
To idan ba a bar jam'iyyar NNPP ba, ya za ka yi? Mutanen nan sun je sun ce, a to sun je sun ce su Masa'udin nan sun haɗa munafunci, sun ce jam'iyyar tasu ce mai kayan gwari, mu kuma jam'iyyar mu mai littafi. Yanzu an je kotu guda biyu ta tabbatar da cewa waccan ta Masa'udu da muke zaton su Masa'udu yan kayi nayi ne, Masa'udun nan dan APC ne fa, amma ya je ya ɗauki jam'iyya ya ce shi ma yana cikinta. Mu ba abin da muke tunani, tsayawa da kishi da cewa muna son Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai hana duk wani mara mutunci ko wani mara kunya ko wani fitsararre ya gaya wa Kwankwaso magana. Walla kowaye shi ba mu keta shi ba. Yanzu in Alibaba yana da kunya, yana da mutunci, ya san daraja, ya san girma, me nasa? Su suka haɗa fitina da zage-zagen da aka yi rinka yi, yan gandujiya suna gaya Kwankwaso magana. Kaji ƴaƴan shegu wai shine za su zo suna gaya mana mu sun isa su zagi Kwankwaso?
Wasu suna ganin cewar fa duk wannan abin da kuke yi, kamar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf shine wato shine ɗaya tilo kawai da yake so a shiga jam'iyyar nan ta NNPP.
To in ya so ya shiga, in ya so ya shiga Da Allah ka tsaya, in Abba ya so a shiga APC, me laifi yayi?
Kwankwaso ba.
Yanzu ka duba kana, dan Allah ka tsaya, dan Allah.
Jagora ya
Nace da Allah ka tsaya, da Allah ka tsaya, Aliyu. Yanzu kana gani ga gwamnan Plateau can ya je ya shiga APC nan, ga gwamnan Zamfara ana tunanin zai shiga APC nan, ga Bala Muhammad Kauran Bauchi kana ji yana ta rusa ihu wai za a kame shi ko zai mutu. Ka mutu a ina, malam? Amfanin duniya duniya, lahira mu shiga aljanna. Kaji ba wani wanda zaka zo kana cewa wai zaka mutu. Ka mutu akan me zaka mutu?
Amma an samu farraƙu fa, akwai waɗanda suke ganin cewar a shiga, kuma waɗanda suke ganin cewar a zauna a NNPP.
Aliyu, kai Aliyu, kai Aliyu, Na san kowa, kowa ya san ni.
To me ya
Na ji kowa, kowa ya ji ni. Idan ka ce wai ba za a faɗi gaskiya ba, ai ranar lahira sai ya wala kiriye ta dukan mu, ba mu san laifin da muka yi ba. To laifin da muka yi shine munafunci. Ni kuma ba munafiki bane.
To me aka yi na munafuncin?
Yanzu daga gaban Rabbul Izzati nake, daga ƙasa mai tsarki, billahi lazi duk wanda na tsine wa albarka, wallahi Allah ya tsine ma daga nan har lahira.
Me yasa?
Mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, ka san mutumi na ne, dan kishin ƙasa.
Ta ina zama
Ina son sa, yana so na, ina ƙaunar sa, yana ƙaunata.
Ina kuka samu
Har addu'a ne masa a gaban Rabbul Izzati, Allah yi masa gwamnan jihar Adamawa a 2027. Na je ƙofar gidan da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, daman ni ne sarkin yaƙin Annabi Muhammadu. Na je ne masa addu'a a can. Wa'annan munafikan da suke cewa suna son Nuhu Ribadu, duk ba ƙarya suke ba. Yanzu mu tsaye shikenan, mu zauna. Mun shiga zillimi, mun shiga tararrabi, mun shiga tashin hankali a 2023. Wannan zulumin za mu sake zuwa mu shiga? Malam, baka iya sallah yadda ta kamata, baka iya cin abinci yadda ya kamata, baka iya duk wata mu'amalar rayuwa yadda ya kamata. Irin wannan abin za mu sake fadawa?
Suna faɗa cewar ba ku da kansila, ba ku da shugaban karamar hukuma, ba ku da 'yan majalisun.
To yanzu Allah ya bamu. Yanzu Yanzu Ali ku Allah tsaya, me butulci?
tsaya, kun samu. sai ku butulce kuma Misali dalla sai kun
girmama shugabanmu ne. Ai shi yasa na gaya ma, duk ɗan shegiyar da ya zagi Kwankwaso sai mun zage shi.
Duk wanda ya ga yanzu To in baya so, ya mana addu'a ya zauna a APC, NNPP ɗin, kamar inda muka zauna a PDP muka yi gadinta, shi ma ya zauna mana a NNPP.
To ai Kwankwason baya so a shiga cikin APC. Ya gadin.
Ya mana addu'a, Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dama. Duk lokacin da muka shigo gari ko ya zo gari ko muka je Abuja, mu je mu gaishe shi. Babanmu ne, kakanmu ne, shugabanmu ne.
Mutumin da ake ganin cewar shi ne ya ciyo zaɓen nan na shekarar 2023.
Wayo Allah na! To kuma ya ciyo zaɓe Yanzu ya ciyo zaɓen 2023, sai ka bari zaɓen 2023 da 27 ya salwanta.
Bai muku addu'a ba, bai sa muku albarka ba.
Malam, a ina ake yin haka? Kana gaya 'yan sanda magana su taimaka maka, sinki. Kana gaya wa jami'an tsaro su taimaka maka, sinki. Malam, wasu shaƙiyai 'ya'yan iska su zo suna dukan mutane, suna saran mutane akan hanya, baka da yadda zaka yi da su, baka da yadda zaka ce su bari. Kuma shi Shine karatun.
Saboda ba ku da gwamnatin tarayya kenan.
Kana jin wa'ansu fitsararru ne fa suke fitowa suke cewa dole ko muna so ko ba ma so za su ƙwace, za su ci mana mutunci, za ku kore mu. To wannan abin da suke faɗe, ni fa na je kololuwa na gano kuma na ji.
Me ka gano?
Duk abin da suke faɗe na jiyo su.
Haka ne kenan zai tabbata.
Shine muke roƙo mai girma gwamnan jihar Kano yawa Allah yau Muhammadu manzan Allah, shi jikan Annabi Muhammadu ne. Kare rayuka, dukiyoyin al'umma a jihar Kano hakkinsa ne. Saboda haka ije i samu kakanmu, a haɗa kai a yi addu'a, wannan APC mu musuluntar da ita, mu shige ta, a ci gaba da aiki, a ci gaba da taimaka al'umma. Amma ba za mu zo yanzu kan ina ruwanmu da wani Ganduje, ina ruwanmu da wani Abdullahi To idan ina ruwan baka ji baƙaƙen maganganun da suke gaya mana?
Haka za ku shiga jam'iyyar? Ba ruwanku da Ganduje, jagoran jam'iyyar a jihar Kano?
Waye je wani jagora? Me jagora? Me zai jagoranta? Shi da aka bashi 2015, me ban yi masa ba? Wani irin wulakanci ne bai mana ba? Ita wannan shigar da zamu ba shiga ne na wulaƙanta shugabanmu ba, ba shiga ce ta wani ɗan iska ya zagi shugabanmu ba, ba shiga ce ta wani mara mutunci ya keta. Yanzu ba kana ji wannan Yusuf da Bello dan Battan ba da ba shi da amfani, wai shine zai zo yana gaya Kwankwasa magana? Kai ka isa ka gaya shine muka faɗa. Yanzu kalli Abbas Sani Abbas ɗin nan, wai shi makaho ne, idansa ya riga ya buɗe. A ina idan ka ya buɗe? A munafunci. Kai da ake zargin ka da cin amanar abokinka, amininka, dan uwanka Abba Kabir Yusuf, shine zaka gaya mana ka ce wai kai idan ka ya buɗe? A ina a munafunci?
To gashi kuma ai za ku shiga ku haɗe da shi a cikin jam'iyyar APC.
In mun haɗe, munafinci ba zai bar shi ya zauna ba, cin amana ba zai bar shi ya zauna ba.
Kana nufin ku ce Kwarkwasa wasu
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Abbas Sani Abbas an zarge shi da cin amanar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. In yana son Abba, ya zauna a gurin sama. Me ya Abban bai masa ba? Ba abin da bai masa ba na taimako, na mutunci. Kaga Abbas ya saba cin amanar siyasa. Ibrahim Shekarau, saboda shi Abbas Sani Abbas akai batoyi a ƙaramar hukumar Gwale, amma shi Shekarau ya ce dole sai an bawa Abbas. Amma kana gani wannan irin su Abbas ɗin, me amfanin su? Yan kayi nayi. Duk wanda ya ce zai keta Kwankwaso ko ya keta Abba, wanda ya fasa, Allah ya tsine uwarsa.